Yatsanka nan na nuni, kullum ka shiga ofis na za ka sa bakinka, idan yawunka ya jiƙa sun yi juma, za ka ga ai yayi ɗan saɓule-saɓule, tsaban ya daɗe a bakinka, sai ka goga a fuskan. Da gida ritaya ne zai cire ka aiki. Na biyu, kamar masu zuwa filin daga ko yaƙi ko kuma faɗa, bagga suna farka wani wuri a jikinsu suna lasa ba. Wallahi mai gida, duk ranar da ka lashe jininka ba za ka mutu a ranar ba. Allah bare yadda ba mu. Kwanan ka ya ƙara, Allah zai ƙara mata. Bare yadda ka mutu ba in jininka ka lasa. Ban ce jinin wani ba, ban ce ka je ka sha jini ba, ban ce ka cire jini da yawa ka sha ba. To ina magana ne. Musti ne ya taɓo ni. Musti ne ya taɓo ni. Mu je zuwa. Musti amini na ne. Gaskiyan zance. Musti ya tsaya mun tsayin daka. Sai sa na ɗauke shi uwa ɗaya uba ɗaya, kamar jini ɗaya da ni da shi. Kuma yana da ƙoƙari sosai. Abubuwa na duk yana haɗa. Ana kiran shi ɗan maula, ana kiran shi ai karen wane kaza, ana kiran shi ɓeran wane kaza, duk da haka. Rana ɗaya bai ji haushin kalmomin mutane ba saboda son da yake yi na gaske. Tun ban san komai ba, ban da komai. Har yau. Allah ya sa mu dace. In ka ga na yi bidiyo da yawa, shi ya taɓo ni. In ba haka ban da time ɗin bidiyo ma yanzu. Ka gane? Yawun bakinka da safe idan ka cire haka, kamar misali kina da problem, ko za zuwa kama ka, a'a, za ka je gu ne baka yarda da wurin ba, ko za ka je ka nemo wani abu baka gane yanda za ka je ba, ko an ce hanya akwai masu garkuwa kaza kaza baka gane ba, ka tsaya ka kalle kudu, kudu za ka fara kalla, sai ka kalli gabar kuma, ka sake kallon arewa fa, sai ka kalli yamma, sai ka cire yawunka ka yi haka, ka tafi. Mai gida, ko shekara nawa ka yi, Allah bare yarda ka mutu a gurin ba sai ka dawo inda ka sha yawun bakin. Mai gida, yawun bakinka yana da amfani fa. In ka tara yawun bakinka da yawa, yanzu ana fitina, ana faɗa. An yi an yi raba mutane sun ƙi, ka nema garwashin wuta dan Allah ƙwaya ɗaya, ko kuma ka kyatta ashana ka riƙe. Ka tara yawun bakinka, sai ka kira wayanda suke faɗa. Ka kira sunan wayanda suke cikin faɗa. Ka tofa jikin wutan. In har wannan ashanan ya mutu ko wutan garwashin ya mutu, ka tsaya minti ɗaya yawa ma za ka ga sun nema yafiya ga juna. Faɗa ya tafi. Ta zuciyarsu ne Allah zai zuba ruwan sanyi ne za su manta da faɗa. Kana da mata biyu ba sa shiri. Mai gida, kar ma ka damu. Duk ranar da ka yi aski, ba kana aski wannan, wasu ba su aski gemunsu. Ni ma ban ce ka aski gemun ka ba. Gashi kaɗan ne za ka nema gemun ka. Ka haɗa da dibino ƙwaya uku. Ka yi yadda za ka daka da yayi laushi, sai ka haɗa da hatsi. Ka ƙara dakawa. Ka nemi inda kaji suke ko kuma abun da suke cin hatsi, sai ka watsa musu. Wannan hatsin ko kuma wannan dibino, idan dabba ɗaya ya ɗauka ya ci, ko kaza ɗaya ta ɗauka ta ci, ko tsuntsu ta ɗauka ta ci, mutuwa ne zai raba su, kamar uwa ɗaya uba ɗaya za su zama. Yaran su ma suka haifa duk za su yi shiri. Baga akwai waɗanda idan sun haifu, yaran suna son juna kamar za su mutu. Ba ka san menene yake sawa ba? Bari in gaya maka, abun bai da wahala. Idan mace tana da juna biyu, kina alwala, sai kika yi mistake kika haɗiye ruwan alwalan. Amma ya kamata ya kasance in kin ga wata filiyan kenan. Kina alwala, kin yi mistake sai kika haɗiye ruwan alwalan da kike kurkura bakin ki. In Allah ya sa za ki haifu, duk yaran da kika haifa nan gaba za su so juna, za su bi ki sau da ƙafa. Ba za su taɓa yin faɗa ba. Abun mamaki. Idan kuma an haife su ne suna faɗa, tsintsiya, ki ƙona tsintsiya, tokan tsintsiyan, za ki nemi wani ƙaramin kwano ko kofi, sai ki juye zuma a sama. A saman zuman sai ki juye siga. A saman sigan sai ki sa turare. Ba kin haɗa wayannan duka ba? Ba za ki zubar, ba za ki binne ba. Za ki nema abu mai tsayi tsayi kaɗan ne, ko kan dutse ko kuma rumfa, sai ki ajiye. In yayi kwana 7 sai ki saukar da wannan kofin. Za ka ga zuman ya daskarar da sigan. Garin tsintsiyan da yake ƙasa kan ba magana, shi kan ya gama daskarwa. Sai ki tona rami. Allah, yanda wayannan suka kama juna kamar gam.
Ina so yarana da suke faɗa gidan nan su so juna. Ki saka a rami, ki binne hajiya, ki yi tafiya. Ko bayan mutuwanki ba za su rabu. Duk fitinan da ya tashi, su da juna za su nema yafiya ga juna. Kuma duk za su zama masu adalci. Mai gida, wannan fatoyin da nake gaya, ina faɗa ne kawai saboda farin zuci. In ba haka ba, ba ƙaramin kuɗi muke karɓa mu gyara maka wannan. In mun gyara kuma mu za mu sake ɗauka mu ce ki yi addu'a. Za ki ga abu ya za ki yi mamaki, sai ki ɗauki kuɗi kina ta bamu. Haka ne, kowa da abun da zai ci abinci da shi. In kai a tunaninka shirka ne, kai da baka yin shirkan ka ci gaba da aiki. Mu da muke shirya kuma, Allahu Ghafurur Rahim. Wannan kan ba za ka iya hana ba. Wala bil khairi bima yasta, wala bil khairi bima yasta. In ka yi sallan asuba ka karanta ayan nan sau ɗaya kawai ko sau biyu ko sau uku. Wuni za ka yi a rana ba za ka shiga ɓacin rai ba. In abun da ka sa gaba Allah zai sa ka samu. Anya idan ban dakatar da wannan ba zan ba da suratul Ikhlas yanzu kuma wani tunani ya zo mun. Ka san da me ake jifa mutane? Kwaɗo mai gajeren kafa. Da shi ake yi. Ko kana ƙarshen duniya ina nan kana can zan jefe kuma zan sa maka ba ciki. Da fatan shi ne, fatan shi ƙwaya 100 ake haɗawa. Baka ga idan sun haɗa fatan shi ƙwaya 100 sun saka wani tukunyan laka. Bari na bari. Duk abin da ka tsaya ka yi tukunyan, ka gaya abin da ka faɗa kawai. In ka tofa in yawu ka shiga cikin tukunyan sai abin ya faru. Waɗansu za su kira shi ma maita saboda abun yana da sauri. Sai sa yanda ake haɗawa ba zan gaya ma ba. Saboda ka samu zunubi ni da na gaya ni na fi ka. Idan ɓarawo ya yi sata wanda ya je ya siya kuma ya sani shi ne ma babban ɓarawo. Ni ba zan gaya ma ba. Na yi niyya. Kuma yanda aka koya mun zan koya ma. In na yi niyya, in ban yi niyya ba za ka biya ni ne na yi maka aiki. Kan kuliya, kan ɓera, sai ka haɗa da kan hawainiya. Da shi ake tashin gobara. Ko kuma ka nema kan jangwala gwada, ka yanka kan jelen jangwala gwadan sai ka sa jelen a baki. Kafin ka saka jelen a kai. Ai ko da na faɗa wani zai iya ɗauka ya mugunta da shi. Ni kuma kaɗan yanzu na ƙarasar. Duniyan ne ba amana. Wannan fatoyin duk ya kamata ka ɗauka, ka rubuta, ka ajiye don gobe. Amma wani yana samu yanzu za ka ga yana gwadawa. Shekaran jiya na ba da wani, na yi wani magana, amma ba bidiyo ba. Motan ya dawo an zo ana mana addu'a sai na tsaya. A gaba na fa mutumin ya fara yin aikin mugunta da shi. Ba ana safa nono a jikin tayan motocinka guda huɗu ba? Wannan nonon in ya ɗan riƙe taya, in ka goge nonon ka riƙe a hannunka yatsanka haka. Idan nonon ya bushe ƙararrau a jikin hannunka, ka tofa yawunka kuma ka yi shi har ya zamo mai laushi haka sai ka shafa jikin gini. In ka shafa da sunan mutum a jikin gini, shi ne yake jawo mai shi paralyze, shi yake sa paralyze ya buga ka, shi kuma yake tada hawan jini. Na gaya ban ma bar wurin ba fa, wani ya ɗauka ya fara, ya ɗauka ya tafi da shi, zai je ya gwada. To ka gani, shi sa wasu fatoyi ba ma gaya. Bai ma bar na bar wajen motan ba fa, shi na gaya ma kawai ya ɗauka don ya san in na gaya mai kankat ne saboda ni ban san shi ba, bana son abun shi. Ban ma so ya zo gidana ba. To ya san wannan wanda bai san naka in yi gaya abu ba dole ne ya sa shi ba, ya yi niyya ya gaya. Wataƙila zai yi in Allah ya yarda. Kuma zan gaya ma kan ɓera yanzu yanzu. Kan ɓera ba, zan gaya maka. Idan mutum ya sace kayanka in yana da rai ko shekara 10 ne sai ya zo wajen ka ya ce wane mu muka maka sata. Ba ta tashi ma kan ɓera ne yake yi. Shakka ma babu. Ka yi kawai zai yi da yardan Allah ne. Zai yi ne kar Allah ya sa ka yarda man kai zai yi.